الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله, وما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Asabar, 4 ga watan Rajab, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tana da 1438, daidai da 1 ga watan Afril shekara ta 2017. Wannan shine kasan na biyar daga cikin jerin giyan kasusuwan karatun littafin Taisirul Wahab fi ilaji zahiratul irhab ala dawi sunnati wal kitab, tashkhisud da wa wasfid dawa, wallafan ma'ali Sheikh al-Ustaz al-Doktor Abdulrahman bin Abdulaziz al-Sudaisi, الرئيس العام لشؤون مسجد الحرام ومسجد النبوي، إمام وخطيب المسجد الحرام. Allah maɗaukin sarki mai sakayya da alkhairi. Mala ya ɗauko mana wasu maganganu masu daraja wanda kula da su shi zai ga bayan ƙashin doron ta'addanci a ko'ina yake. Shine lura da maqasid shar'iyya al-mubaraka. Menene manufofin shari'a? Allah maɗaukin sarki da ya yi mu ya ce ya ɗora mana shari'o'i da dokoki a kanmu. To menene manufofin waɗannan dokokin? Shi na daga ce Mala ya ce kula da wasu abubuwa guda biyar. An gane? Duk shugaban ƙasa ko gwamna ko shugaban ƙaramar hukuma ko sarki ko kowane irin jagora ne, ya yi ƙoƙarin kulawa da waɗannan ababe biyar ga al'umman da yake jagoranta, za su so shi matuƙan so. Kamar yadda ne muku bayani a baya, in suka so shi to wannan son zai hana masa ganin duk wani laifi da duk wani kuskure na shi. Ko me yayi za su ce daidai ne. An gane wannan da kyau ko? Amma in ba su yi wannan bato da matsala. Waɗannan abubuwa ga su a taƙaice. Mala ya ce watan hasiru fi hamsati umurin. An taƙaita waɗannan abubuwa a cikin al'amura biyar kacal. Na farko, addinu, annafsu, al'aƙalu, annaslu, walmal. Kun waɗannan ababe guda biyar, duk shugaban da ya kiyaye su to ya sauke nauyin da Allah ya ɗaura a kan shi duka, sannan ya sauke nauyin al'umma a kan shi duka, sannan al'umma za su ƙaunace shi ƙaunan da ba su taɓa wani bil'adama ba. Shine ya tsare masa addini, ya tsare masa rayuwa, ya tsare masa hankali, ya tsare masa tsatso, ya tsare masa dukiya. To na farko Mala ya ce hifzuddin, tsare addini. Tsare addini shine dole ne shugaba, dolen shi ne dole dole, ba shawara ba, sai ya san addinin. In baka san abu ba, kana iya haɓaka shi ko tsare shi? Ba za ka iya ba. Sai ka san addinin dole. Sanin addinin zai sa ka san wane ne yake yin addinin na gaske, waye kuma ba da gaske yake ba, waye ɗauki addini a matsayin hanyar neman kuɗi ko ta da fitina, ya ɗauki harka ta jabu yana ƙoƙarin ya mai da ita harka mai kyau. Dole ta haka za a gane wannan. Jama'a kuna ganewa? Sai shugaban shi ya san addinin. Idan shugaba ya san addini, yana daga cikin haƙƙin addini sai ya tsaye da 'yan bida'a daga dukkanin activities ɗinsu, sai ya hana bida'a bayyana kaf, sunna kaɗai ne za ta ɗaukaku. An gano wannan da kyau ko? Amma in bai san addinin ba, in bida'a ta burge shi zai ɗauko bida'a ne ce ita ce, ya kashe sunna.
Jama'a, muna fahimtar wannan? To yana daga cikin tsara addini wannan. Dole ne shugaba ya taimaka ma hanyar yada addini baki ɗaya ta hanyar gina masallatai, gina makarantu, da kuma samar da hanyoyin isar da wa'azozi a garuruwa da ƙauyuka da dukkanin kwazazzabai, da ɗiban malamai a raba su a ko'ina na ɗaukan nauyinsu domin su ilmatar, su karantar, su wa'azantar. Dole ne kuma ya zama masu kyawawan aƙida wanda za su yi aikin wajen tare manufan manzan Allah da kuma haɓaka ta. Dole sai shugaba ya yi wannan. Ba ta yadda shugaba zai ce ai mu gwamnatinmu ba za ta taimaka ma ma'aikatan addini na masallatai da makarantu da fagagen wa'azozi ba. In yi wannan, to tun a karan farko ya fara faɗi. Kuma ranar kiyama sai Allah ya tambaye ka, ya kai shugaba, me kai ma addini na? Tambayoyi ne guda biyar da bawa in ya fito kabari kafin kafan shi ta gara zuwa filin kiyama sai ya ansa su. In bai ansa su ba, tun a nan za a sa mai sarka sai wuta. Matakin farko shine addinu. Duk wanda ka gani a ƙasan nan yana kan addini. Ba ka cewa za ka yi 50-50, ka ɗibi naira 100,000 ka ba Ahlus Sunna, ka ba 'yan bida 100,000. Wannan 100,000 da ka ba 'yan bida sai ka ɗibo su a wuta, saboda malun lahi ne. Mun gano wannan da kyau ko? Ba ka cewa za ka ba musulmi miliyan 10 ka ba kiristoci miliyan 10. Kiristocin nan suna yin abin da takadu samawatu ya tafattar, suna sun kusa su rikito sama saboda sun ci Allah na da ba ka ba su kokobo ba. Kar ka ce wai ai wannan ai ba adalci ba ne. Adalci shine waye yake addini. Kuma addini Allah ya ce inna dina inda lahil islam. Addini a wajen Allah shine musulunci. To menene musulunci? Shine addinin da annabi ya yi kaɗai sanda yake raye, da kuma wanda sahabban shi khulafa suke a kan shi, da waɗanda malaman da suka biyo bayansu da kyautatawa suka yi sharhi. Wannan shine kaɗai addinin da za a yi. To kuma addinin ba zai wuce waɗannan ƙurunul mufaddala da annabi ce khairun nasu ƙarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. Wasu suka ce akwai na huɗu. Waɗannan ukun kada addinin ya wuce nan. To kenan shugaba dole sai ya san wannan. In ba ka ba da matsala. Wannan addinin ne kaɗai da yake wannan zangon shugaba zai promoting ɗin shi. Amma duk wani addini da 'yan boko suka ƙirƙiro, da malaman bida'a suka hauro da shi, suka kutso shi tsiya-tsiya cikin addini da al'umma, dolan ka ne shugaba baka can ni ba ruwa, wallahi sai ka kawo da shi. In ba ka ba ka sa kanka cikin fitina duniya da lahira, ko ba ka zauna lafiya ba. Sai ka yi wannan aikin dole. Domin Allah ya ce inna dina inda lahil islam, aya ta 19 cikin sura Ali Imran. Wa qawluhu subhana inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Allah ya ce mu ne muka saukar da azzikir, muka saukar da alqur'ani, muka saukar da sunna, muka aiko da annabi, muka saukar da addini, to kuma mu za mu tsare 'yan kayanmu. Kai gudunmawa za ka bayar, kai za ka ba da naka tallafin ne addinin ya kai, domin Allah ya ɗora haka a kanka don ya jarraba ka. Kun gano wannan da kyau ko? Amma Allah zai tsara abin shi. Yana daga cikin tsara addini fa da aka ce shugabannin nan ma ba za su yi mulki na dindindin ba, za su yi na wani lokaci ne. Wanda ya zo da tsiya domin ya kayar da addini, lokacin shi sai ya ƙare ya tafi, wani sai ya zo ya tada shi. Kun gano wannan? Allah ya sa mu dace. Shi yasa dole ne sai an ɗauki kuɗin gwamnati an yi ma addini hidima, saboda annabi ma ya ɗibi kuɗin gwamnati ne yi ma addini hidima. Haka ne? Ita kuma gwamnatin annabi fa, annabi ne Allah ya kafa mai ita. Haka ne? Amma annabi ya ɗibi kuɗin gwamnati yi ma addini hidima. Ballantana kuɗin gwamnati na yau kuɗin 'yan ƙasa ne. Yana daga cikin abin da 'yan ƙasa suka fi so addininsu. Haka ne? To dole ne a ɗibi kuɗin a yi ma addinin hidima, kuma hidima 100%. An yi haka an yi daidai, ba yi kuskure ba. Jama'a, muna gane wannan da kyau ko? Wannan aya ita ce ta tara a cikin suratul Hijr.
Wa qawluhu sallallahu alaihi wa alihi sallama fi ma rawahu Ubadah ibn Samit radiyallahu anhu qala. Annabi ya faɗa a ruwayan Ubadah dan Samit, Allah ya ƙara mashi yarda, ya ce kunna inda Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi sallama fi majalisin. Ce wata rana muna tare da Annabi, ana zaune a majalisi. Faƙala, sai Annabi ya ce tubayi'uni ala Allah tushriku billahi shay'a. Duk ku matso ku yi man mubaya'a akan ba wanda zai haɗa Allah da wani. Kenan duk wanda ya zo da wani addini aka ce sharka ne, sai shugaba ya yi bincike kan wannan addinin, dole sai ya hana wannan addinin. Amma addinin ba zai hana ba saboda aƙida ce take bin jini, take shiga cikin zuciya, to bayyanar da addinin a hana shi bayyanuwa. An gano wannan da kyau ko? Dole shugaba zai wannan. Shi yasa wannan ɓangaren na aje shi yana can a cikin al'adillatu shar'iyya fi bayani haƙƙin ra'i war ra'iyya, za mu tarar da shi. Thaniyan, abu na biyu, hifzin nafs, tsararran bil'adama. Jama'a, kun san matakin farko na tsararai shine tun mutum yana cikin ciki. Dole ne shugaba ya kula da mace wacce take da ciki, a kula da awon cikinta, a kula da kaza hatta haihu lafiya. Dole sai an tsabtace, an tsarkake inda mata suke zuwa suke haihuwa. Sannan sai an yi training, an yi tarbiyyan waɗanda suke ansan haihuwar, domin kar ya zama daga ansan haihuwa kuma ta zuba ma uwan da 'yan ko ɗan cututtuka tun anan. Kar ya zama an sa marasa ɗa'a, marasa tarbiyya da mutunci a wajen ansan haihuwa zo suna ma mai ciki tsawa, suna daka mata. Kun gano wannan? Tun a lokacin su tada hankalinta, su fasata ta, jininta ya hau. Dole sai an kula da wannan. In ba haka ba, in aka samu matsala sai ta mutu, yar ma ta mutu. A ba kula da rai ba. An gano wannan? Kula da rai yana daga cikin kula da jini. Kar a zuba likitocin da ba su kware a asibitoci ba su zo wajen operation ko wani abu su salwatar da ran mutum. Haka siddan yau an waye gari ana ma asibitocin mu kirari da cewa kwata. Duk dabban da kaga an yi kwata da ita, kai ka san me zai faru. Ana ɗaukan mutum aka yi shi a sai ce to a fito lafiya, dan an san zai wahala ya dawo. An gane wannan? Wannan janibin kenan. Dole ne sai an kula da su wane ne jami'an tsaron da ake da su. Akwai jami'an tsaron da suka tasirantu da son wani addini da ƙin wani. Idan rikici ya taso ko ya yake, za je suna karkashe waɗanda ba su so, ko kuma waɗanda suka sa ƙabilanci haka kawai su kashe mutane don suna ƙin waɗannan jama'a saboda tsaban ƙabilanci. Sai an sa wannan ido sosai kansu. In ba haka ba, sai a waye gari suna kashe mutane ba a san ma me suke yi ba. Sannan wajibi ne, dole ne sai an kula da hanyoyi. Duk wannan ramummaki da hanyoyinmu suka yi a ko'ina a ƙasar nan, ko dai a canza kwaltan ko kuma a yi facin su. In ba haka ba, shugaba ya sake ya mutu, ya je gaban Allah, aka ce wata mota ta yi haɗari ƙwaya ɗaya, musulmi ya ƙuje, jinin shi ya ɗaga, Allah ya ka shiga uku ya kai shugaba. Domin Annabi ya ce dukiyanku, rayukanku, jininku waye haramun ne, kamar alfarman Ka'aba ne jinin musulmi. Dole ne motocin da suke haya suke ɗiban mutane a san suwa yake hayan nan. Ba don komai ba sai don mafi yawancin direbobin nan wasu matasa ne aka ɗiba kawai 'yan shaye-shaye. Za su ɗibi mutane su ɗibga a cikin motoci. Motan da ke ɗaukan mutum 5 a sa mata mutum 18, kuma ya riƙa gudu yana shiga kwana da bin gargada da gadoji, bai ma lissafi, zai shiga overtaking yadda yake so. Shi yasa ana haɗari sai ka ji duk jama'a sun mutu, duk sun raunata, sun zama guragu, sun zama sun rasa gaɓoɓin jikinsu, kawai saboda an ƙi kulawa da suwaye direbobin da ke tuka su. Dole sai an tantance, an tace wannan. Dole ne hukumomi su hana duk wata bus da duk wata motan haya mururi a kan titi sai wanda suka tantance ta. Ya zama an shigo da sababbin motocin safa-safa Wanda za su riƙa ɗiban mutane daga gari zuwa gari, su kaɗai za a yadda sai wannan safara. Akwai kuɗi a ƙasan nan, a je a shigo da manya-manyan motocin safa-safa wanda za a ce motan katte gudun da ya wuce 120, in ma ta wuce 120 akwai kyamarori a hanya da za su ɗauka. Sannan kuma ma an sanya mata abin da ko ka taka ma kai 120 nan ma zai tsaya, ba ma za ta wuce ba. Iyakan gudun da za ka yi kenan. Duk wasu ƙananan motocin nan da suke gudun tsiya a hana su. Sai a ɗibi waɗannan motocin, sai a zo sai a samu waɗanda suke da waɗannan motoci da ake son a dakatar, sai a ba su su. Suna union union ɗinsu. Wane bai cikin union amma yana da motoci bus, ko yana da Sharon, ko yana da waye, ana mai haya. Sai a ɗauko irin wannan motoci na safa manya wanda kuke cewa Brazil ɗin nan, sai a bashi kamar guda 15 loan, a mai sauƙi, a ce biya zuwa lokaci kaza. Su kuma waɗannan direbobin da za a sa, a nemo masu hankali waɗanda ba sa shan komi, sannan a zaunar da su a yi masu course na addini su san haɗarin da suke ciki, sannan a kai su BIO da waye da Road Safety su yi masu lakcoci akan dokokin hanya da yadda ake sarrafa abin hawa, sannan a zuba su a hanya. Kun gano wannan? Motocin da za su riƙa yawo suna zirga-zirga cikin gari kuma sai a sa waɗannan ƙananan motocin ya zama suna iya kurɗawa su shiga ko'ina, amma gari zuwa gari da ake wannan mahaukacin gudun a hana. Dole ne a fitar da hanyoyin jiragen ƙasa masu sauri, saurin da bai wuce kima ba, wanda za su riƙa safarar mutane da kuma kayayyaki. A inganta waɗannan abubuwan saboda tsare rayuwar 'yan ƙasa. Wannan fannin yana da yawa. Ɗaya fannin kuma dole ne a sa ido ga wanda suke sana'an sara da suka, don su ma sana'a suke yi. Da a ƙarƙashin wannan sana'an ne suke ci suke sha. 'Yan daba haka ne, domin yau in mutum bai masa ba zai su farke shi. Su ake ɗiba suke harkan banga lokacin siyasa, su sassari abokan adawa, sai an hana wannan. Dole ne sai an sa tsaro a dukkanin unguwanni, an sa tsaro a kan hanyoyi saboda 'yan fashi da makami. Da wannan ne muka ba da shawara akan cewa hukuma za ta iya saman ma 'yan ƙasa ayyukan yi, aiki mai yawa, kuma a ba da tsaro, al'umma su samu kuɗin shiga, rayuwarsu ta inganta. Ta hanyar a ɗibi a kowace unguwa 'yan banga aƙalla mutum 20 ko 50 ko 100, amma ta hanyar limamai da masu unguwanni a tace a tantance waɗanda aka san masu hankali ne da natsuwa da ilimi da sanin ya kamata, a ba su tsaron kowace unguwa. Gwamnati na biyan su, a sa masu dokan duk ɓannan da ya faru a wannan unguwan da dare ko da rana, to za a neme su. Ina gaya muku, duk wani jangul jangul da ake zama ake ɓanna za su watsa wannan jangul ɗin. Duk wani matsiyaci da ke aikin tsiya ana ɗaukan shi ya sari mutane ko ya kashe, za su hana wannan. Za ka ga aminci ya faru a ko'ina. Hanyoyin da ake zama ake bi ake ɓanna, 'yan gari kaza da 'yan gari kaza a sa suna patrol, 'yan sanda na sa ido da jami'an sojoji da sauransu. Za ga ko'ina an zauna lafiya. Sannan matasa an ba su aikin yi, kuɗi ya shiga cikin al'umma, an tsara rayuwa da dukiyoyin jama'a, ba su da matsala. Amma yanzu wani zai iya zuwa kawai cikin dare kawai soka maka wuƙa ya tsere. Ana wannan ko ba a yi? To wannan ya kamata hukuma ta sa ido ta yi wannan. Ina fatan mun gano wannan da kyau. Yanda aka ɗibi 'yan shara, a ce an ɗibi 'yan banga an masu irin wannan training ɗin, an kai su malaman addini sun gaya masu ya aikin yake a addinance, an karantar da su gaskiya da riƙon amana, an tsoratar da su sharri sharri da ha'inci da yi wa mutane ƙarya da ingiza mai kantu, duk sun san wannan a shari'ance bai da kyau. Sannan sai a kai su wajen jami'an tsaro su yi masu training akan wannan aikin. Sannan ya zamanto kai tsaye sun nemi agajin jami'an tsaro masu ɗauke da manyan makamai, kuma za a kawo masu agaji na gaugawa. Ya zama kowane gari, kowane unguwa akwai su. A lokaci ɗaya kun ga an yi maganin zaman kashe wando. A lokaci ɗaya an samar da kyakkyawan tsaro. A lokaci ɗaya an kare rayuwar mutane.
Dukiyoyin mutane sun tsaru, ba su da matsala. Dole ne a samar da wannan. In ba haka ba za a fada cikin matsaloli na rayuwar mutane riƙa salwanta a banza a wofi. Sannan mafi mahimmanci, dole ne a tsaya ma kisasi. Duk wanda ya ba daidai ba a hukunta shi. Domin Kur'ani yana cewa walakum fil qisasi hayatun ya ulil albab. In kuna son ku rayu to ku tsare kisasi. In ko ba ku tsare kisasi ba, to ina gaya muku ba yanda za ku zauna lafiya. Allah ya taimake mu. Mahala ya ce wa zalika fi qaulihi subhana. Jama'a, maganganun suna da yawa ne. Zaka ce za a taɓo nan, a taɓo can, a taɓo can, za ga abin da yawa. An gane, yana daga cikin tsara rayuwa, hatta abincin da mace za ta dafa a gidan mijinta sai ta sa ido game da shi. In ba haka ba sai ta dafa abinci ya zama bai dahu ba, ko ta dafa ya zama da ƙwayoyin cuta a ciki, wani ya ce ya zama sanadiyyar mutuwan shi, ta yi kisan kai. An gano wannan da kyau ko? Sai an hana waɗannan abubuwan 100%. An gane abin da za a bayani a kansu dangane da tsaron nan, za ku yi mamaki. Har yan acaɓa ne da suke ɗiban mutane suna gudu, sai an sa ido game da waɗannan abubuwan. Hana acaɓa ko ba wani abu ne mai wahala ba, amma hanyar da aka biyo ne akwai kurakurai a ciki. Saboda ba Allah ne ya ce a yi ba, dole a samu kuskure. Lokacin da aka ce za a hana acaɓan nan, inda ni an yi shawara da ni, ba ma dalilin da hukuma za ta ba da shawaran wai ta ce an hana acaɓa. Duk 'yan acaɓan kowane local government za a fitar da tsari ne na a yi masa rijista. Duk wanda bai da rijista da rigan yin acaɓa da lamban shi da kowa da komi nashi, to ba na acaɓa ba ne, za a kama shi. Za su yi su daga ko ba za su yi ba? Na farko, an samar ma gwamnati kuɗin shiga. Na biyu, za a zaunar da su, malamai su yi masu wa'azi, su gaya masa haɗarin gudu da haɗarin raunata musulmi da sauransu. Sannan kuma a sa jami'an gwamnati na BIO ne, Castelia ne, a Road ne, su yi masa jawabai yadda ake kula da ababen hawa. Ana nan bayan wata ɗaya da wannan shirin gwamnati na haɓaka noma kowace iri, yanzu tana da jami'an da za su yi mata noma. Su ne wa? Su ne 'yan acaɓa. Sai a kira su, a ɗibo turawan gona, a je a fitar da gonaki a bayan gari, a gyara komi, a kawo kayan aiki, taraktas ne, shanu ne na huɗa da magani da komi, a fitar, a ce kowane mutum ɗaya za a ba shi hekta 10 ya noma. A kawo taki, a kawo komi, a bashi, a ce loan. Ina gaya muku, in ya ga yabanya ta bido ta lublub, kula da yabanya ma zai manta ma zai je aikin acaɓa. Ana girbewa bayan wata 3, wata 4, ya ga kuɗin da ya samu ko, to zai fara tunanin ya gida, ya ƙara aure ne, ba tunanin fita da mashin ɗin acaɓa ba ne. Damina na ƙarewa, an haƙa bohol a ko'ina, sai a ci mashi kuma noman rani. Daga haka mashin ɗin sai ya zama abin hawan shi zuwa gona. A lokaci da an samun ma ƙasa abinci, gwamnati ta samu abin da za ta aje a rumbunanta, ta samu wanda suka yi noma da yawa da za ta siya a hannunsu, ta fitar ƙasashen waje, ta samu kuɗin shiga. Wace manoman da suke noma ne tun da za su yi wannan, ba su da yawan da za su yi. Waɗannan 'yan acaɓa suna da yawa kuma matasa ne, da wani a gonan zai riƙa kwana. Kun gano wannan da kyau ko? Saboda tsaban aiki da tsaro. To kaga wannan, kun kuka wannan, za ku samu abubuwa da yawan gaske. Duk a kira su a ba su wannan loan ɗin. Bayan kana da su a ko'ina, a ce wannan jihar ta yi, wannan jihar ta yi, wannan jihar ta yi. Yanda ake dalan gyaɗa da alkama da auduga, za a komo ana sama da haka ma. Dukkanin suna samun kuɗin ban mamaki, sun yi gida, sun yi aure, sun sai mota, sun sai kaza, hankalinsu kwance. Sai ga an zuba motoci ko ina suna ɗiban mutane. Dan Allah, smartly bai maganin acaɓa ba. Amma yanzu aka ce ko bari, sai su koma sai ta zage-zage me za su ci. Kuma an ga kalla a wani hannu ba suna faɗa gaskiya ba, sai dai bari mu faɗi suna da gaskiya ƙasa-ƙasa. Wannan tsarin, wannan hanya aka biyo ba ta fi sauƙi ba. Haka ya kamata. Kuma an samu mutane abubuwa, sai ga 'yan ƙasa sun raya cikin aminci. Tun ana siyan buhun masara 10,000, sai ga ganta 1,500. Ba wani abu, komi ya zama da sauƙi.
Ga mutane suna cin abinci hankalin su kwance, suna girma. In mutum zai kai kayan shi kasuwa ya saida, ga kuɗin shi. In kuma za ka yi ƙasan waje, ga kuɗin shi. A fitar da ma'aikatu da hukumomi da ta riƙa siya daga wajen manoma, su kuma suna kai ma gwamnati. Ba akwai agent agent a da da suke wannan abun ba? Duk a dawo da su. Sai ga an samar mutane da ayyukan yi da ababe iri-iri. Duk wannan haɗarran da mashina suke sababawa da haɗarran da ake gudu 'yan ta'adda suna amfani da babura wajen kai hare-hare, jama'a hankali kwance, an hana wani abun ko ba hana ba? Sannan samarin da ke shiga wannan aikin ta'addancin dan za a ba su kuɗi, dan an masa ƙarya, dan an masa kaza, to duk an kai su daji suna noma. Yaushe suka zauna ma wani ya zo ya masa ƙarya? Yana ƙoƙarin yabanyan shi ta girma, zai je sauraro wani shiriri ta tankani, ka gaya mai cewa ɗauki bindiga ya je wani ta'addanci ko ya fashi da makami ko ya wani abun da bai kyautu ba. Allah ba zai wannan abun ba, bai ma da lokacin yi. Kuma duk wanda aka ba shi gona irin wannan, a fitar mashi da ɗaki guda biyu ko guda uku, a ce ya kiwo, wani ya kiwon kaji, wasu a fitar masu kiwon awaki, wasu tumaki, wasu shanu, wasu kaza. Duk a fitar da wannan a lokaci ɗaya, suna noman wannan kuma suna noman wannan. A lokaci ɗaya za ga an fitar da masana'antu iri-iri da sauransu, an samu ayyuka. Waɗannan da za su yi noman nan ko 'yan dakon da za su yi dakon kwasan kayan a loda ma motoci, sun samu aiki ko ba samu aikin yi ba? To duk waɗannan abubuwan sai in kasa gane ina hankalin gwamnatocinmu yake ne. Sun ce ba za su biɗi malamai ba. Duk wanda bai biɗin malamai to ba shi aiki mai tsawa ba. Akwai malaman da gaba ɗaya su ba su san inda kansu yake masu ciwo ba ne, ba su da kyakkyawan tunani. Shi yasa kakka ga laifin 'yan siyasa irin waɗancan suka sani. Shi yasa da ransu ya ɓaci sai suka yi ma kowa kuɗin gora kawai. An gano wannan da kyau ko? Kuma maganan gaskiya waɗancan malaman suke ji, irin waɗannan shawarwari da waɗannan karantarwan ba bai da hanyar da zai kai zuwa gare su. Kaga an samu matsala. Allah ya sauwaka. Allah maɗaukin sarki ce wala taqtulu anfusakum, kar ku sake ku yi abin da zai sarayar da rayuwanku. Ko me karantar da mutane haɗarin kashe kai, haɗarin ƙunan baƙin wake, haɗarin mutum ya ji rayuwa ta mai kunci, ya ji rataye kan shi, ya ji ka duk wannan sai an karantar. Allah maɗaukin sarki ya hana wala taqtulu anfusakum, ku buɗe ƙofar nan. Allah ce kada ku kashe kawunanku. Aya ta 29 cikin suratul Nisa'i. Wa qawluhu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama la yahillu damu imri'in muslimin yashhadu an la ilaha illallah. Jinin mutum musulmi bai halatta a taɓa shi ba wanda yake shaida babu abun bautawa a bisa cancanta sai Allah, wa anni rasulullah, kuma ya shaida ni manzon Allah ne, illa bi ihda thalathin, sai ya ɗaya laifi uku: ya kashe wani, ko magidanci ne ya zina, kowa ko ya yarda ya bar addinin shi. In ma yi wannan, hukuma ne ke da daman ta wannan. In ba ka bai halatta wani talaka ya ɗau doka a hannun shi ya kashe wani ba. In kuma ya kashe, hukuma ta kamo shi a bainan jama'a a kashe shi, kowa ya gani, a gicciye shi, a rataye shi, kowa ya ga abin da wane yi. Ya sa gani ga wani zai isa wani tsoron Allah. Shine sai kowa ya rayu cikin aminci, bai da kowace irin matsala. To don Allah jama'a, kaddara yanzu a ce jami'an gwamnatocinmu gaba ɗaya sun ji waɗannan bayanan, sun yi aiki da su, don Allah za a yaukaka arziki ko ba za a yaukaka ba? Za a yi. Amma abin da ke ce laƙar asma'ata man nadaita hayyan walakin la hayata liman tunadi walau naran nafakhta biha la dha'at walakin anta tanfakhu fi Ramadi. Yace kai co ina ma da waɗanda kake yi don sun a ce suna da ruhi na natsuwa da za su amfana, amma matsalan waɗanda kake yi kuwan kake sanarwan babu ruhi ne na ƙwarai a jikinsu. Ya ce da wuta ka hura da ta tashi, amma kai toka kake hura shi ta buɗe ka. Allah madaukin sarki ya samu dace. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.